Ci gaba da ƙoƙarin inganta yadda ake gudanar da ayyukan soji a fagen yaƙi a arewacin Najeriya, shugaban rundunar Artillery Major General J.O. Adeyomi ya kai ziyarar ban girma a hedikwatar rundunar soji ta Fansar Yamma. A yayin wata ganawa da jagoran rundunar ta Fansar Yamma, Major General Wara Idris, tare da wasu manyan jami'an soji, Major General Adeyomi ya yaba wa dakarun soji kan jajircewarsu da kuma ƙwarewarsu a aiki, tare da jinjinawa irin sadaukarwar da iyalansu ke yi. Ya bayyana cewar ziyarar tana cikin shirin tabbatar da aƙidar shugaban rundunar sojin ƙasa na Najeriya na ladabi, ƙwarewa da kuma ingancin aiki, tare da duba yadda rundunonin da ke ƙarƙashin wannan fage suka shirya tsaf wajen aiwatar da ayyuka. Major General Adeyomi ya ƙara da cewar rundunar artillery ta sojin Najeriya ta ƙudiri aniyar ci gaba da bin waɗannan ƙa'idoji a horo da kuma aikace-aikacenta. A nasa ɓangare, kwamandan rundunar soji ta Fansar Yamma, Major General Wara Idris, ya bayyana ziyarar a matsayin mai muhimmanci matuƙa kuma da ta zo daidai lokaci, yana mai cewa za ta taimaka wajen ƙara inganta haɗin gwiwa, tsari da kuma tasirin ayyukan yaƙi da ta'addanci a yankin yammacin Arewa. Ziyarar ta kuma ƙunshi tattaunawa da kwamandoji da sauran rundunoni da ke aiki a wannan fage. Bello Sani Maradun, labarun NTA.